A wannan bidiyo za ku koyi yadda za ku kare account ɗinku na social media kamar Facebook da WhatsApp daga masu hacking, wato masu ƙwacewa mutane account su yi ta amfani da wannan daman suna cutar da 'yan uwansu. Saboda haka in ka tsaya wannan bidiyo za ka koyi yadda za ka kare kanka daga faɗawa hannunsu. Assalamu alaikum. Sunana M Bash, barkanmu da zuwa Hausa Tech TV, tashar da muke koyar da al'ummar Hausawa yadda za su yi amfani da na'urorinmu na zamani kamar wato Android da sauran kwamfuta ko iPhone. A darasin yau, kamar yadda kuka ji a farko, zan koyar da ku yadda za ku wato kare account ɗinku na social media kamar Facebook da WhatsApp daga masu wato hacking na account ɗin. Wato hackers wasu mutane ne da suke amfani da wani dama da wani sake da mutanenmu suke yi, sai su ƙwace maka account, sannan su yi amfani da kai, musamman irin manyan mutane. Idan suka ƙwace musu account, za su na tura saƙonni na wanda wasu abokansu wanda cewa suna so su ba su kuɗi ko wani abu makamancin haka. To insha Allah a wannan darasi zan koya maka yadda za ka sa security mai ƙarfi, sannan kuma ka samu ka kare kanka daga faɗawa hannun irin wannan azzaluman mutane. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu shiga cikin bidiyon yau. Amma kafin nan, in kai bako ne, dan Allah na roƙonka ka yi subscribing a wannan channel, sannan ka taɓa alaman ƙararrawa na ƙasa yayin da duk na yi sabon bidiyo ka samu bayani a kai. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu shiga cikin darasin yau ɗin.
To domin ka tsare WhatsApp ɗinka ko kuma Facebook ko wani application ɗinka na social media daga hackers, wato hackers wasu mutane ne da suke amfani da information naka suna yin sata wa mutane. Wato idan kana kai musamman kai sananne ne ko wani babban mutum, za su iya hacking account naka suna turawa abokanka saƙonni yanda za su iya musu su damfare su wasu kuɗaɗe. To da farko kan misali a WhatsApp ɗinka za ka iya idan ka shiga WhatsApp naka, sai ka zo kan ɗigo guda uku na ɓangaren dama nan sama, sai ka shiga. Idan ka shiga, sai ka zo settings. Idan ka shiga settings, sai ka zo wanda aka saka account. Idan ka zo, sai ka zo wajen da aka saka two step verification, two step verification, sai ka shiga. Yawwa, sai ka idan baka taɓa sawa ba, zai sa maka ka saka sabon pin naka. Sai ka taɓa inda aka saka pin. Misali kamar nan za ka gani sun ce min change pin. To ni idan kai yau a ranar ka fara gwadawa, za ka ga sun ce maka ka saka pin, sai ka shiga, sai ka saka password masu tsauri. Kar ka saka masu sauƙi yanda za a iya ganewa. Ka saka ka haɗa da suna misali ma idan iya nambobi ne ma ka sa nambobin da zai wuya a gane su da wuri. To idan ka saka kai saving shi kenan, sai ka fita. Wannan ta WhatsApp kenan. Idan kuma Facebook ne, Facebook ma na baka shawara yayin da za ka canza password ɗinka, ya kasance ka sa password mai ƙarfi wanda zai wuya a iya gano shi. Kar ka saka nambobi zalla, ka haɗa da suna da kuma number ɗin, saboda zai yi wuya mutane su iya gano suna da number a haɗe ake kan mixing. Saboda haka idan ka zo ka shiga Facebook, ka shiga settings, sorry, idan ka shiga wannan ɓangare zane mai uku, ka zo settings. Sorry for the delay, akwai network issue. To babban dai abu mai muhimmancin shine kamar yadda na faɗa muku, ka sa password na ka canza password ɗinka ya zama ka haɗa suna da nambobi a haɗe.
In so samu ne ma ka haɗa har da alamun, wato kamar irin su full stop ko comma ko wani abu dai. Ya ka zo kan security and login. Bayan ka shiga settings kenan, security and login, sai ka shiga, sai ka jira dai yana connecting da internet, sai ya ɗan yi loading da tsanani. To a nan zaka iya alama ka canza password ɗinka a nan. Idan ka canja zuwa sunaye da suke da kyau, sai ka zo nan ma two factor authentication, two factor authentication, sai ka shiga. A nan shine za ka suma kamar yadda muka yi a WhatsApp. Sai ka idan number ka yana kan waya ko kuma za ka tura a Google account ɗinka ne ko text message, sai ka taɓa continue, sai ka taɓa text message. Shine zai verifying da number wayanka, sai ka zaɓi a wane number ka ne za a sa. To yanzu a number na mai 3570 sai na shiga. To kun ga sun turo lambobin da zan saka. Sai ka zo ka yi copying number da suka baka, sai ka jira wannan ya gama buɗewa. Za ka zo ka sa su a wani guri da kamar nan gurin, sai ka zo ka shiga, sai ka yi pasting lambobin da ka kwafa, sai ka danna continue nan. Yawwa, a nan sai ka saka password ɗinka da kake amfani da shi saboda security reasons, tabbatar kai ne mai wannan ɗin da account ɗin. Ok, sorry, na saka incorrect password. To shikenan, ka gama komai, sai ka danna done. Shine ka tsare Facebook ɗinka daga wato duk sanda wani ya yi ƙoƙarin ya buɗe account ɗinka, za su maka text message. To wannan shine two factor authentication. Za ka iya sa backup method, amma wannan duk sai ka ga dama. Idan wato misali in cases ka ɗan manta wani abu ko wayan naka, layin naka baya kusa ko wani abu, za ka iya sa yanda za ka yi recovering abun nan ɗin. Amma wannan is
To ina fata yau bidiyon yau ma an ƙaru da shi sosai. Idan har ka ƙaru, ina so da Allah ka taɓa alaman liking, wato alaman yatsa da yayi haka na gefe. Sannan kuma in baka yi subscribing ba, ina roƙonku da ku yi subscribing, domin subscribing yana ƙara min ƙarfin gwiwa domin muku wani sabon bidiyo. Sannan kuma kuna da wani tambayoyi, za ku iya sa su a wajen yin comment. Insha Allah idan na samu dama zan muku wannan bayani a kai. Sunana M Bash, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.